المتقين. وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya sada mu a wannan mimbari mai albarka a wannan gari mai albarka na Jega, bisa wannan munasaba ta walimar sauka da za a yi a makarantar da aka ambata, makarantar Malam Nura. Muna fatan Allah ya sanya albarka a ciki. To ba tare ɓata lokaci ba, in yi ta 'yan boko da suke cewa "all protocols observed". Zan yi magana a taƙaice akan zaburarwa game da abin da ya shafi yanayi na shekaru na samartaka. Shekaru na samartaka waɗanda su ne mafi mahimmancin shekaru a rayuwar ɗan adam, sanda yake yaro bai mallaki hankalin kansa ba, sanda kuma yake matashi, a lokacin galibi al'amura masu mahimmanci na rayuwa suke faruwa a rayuwarsa. Sannan kuma idan ya girma ya tsufa, a lokacin ake masa uzuri. Idan ka ɗauki matakai na rayuwa, kamar da Ibn al-Jauzi, Allah ji kansa da rahama, a cikin littafinsa Tambihun Na'im, Tambihu an-Na'imil Ghamr bi Bayani Marasimil Umr, ya kawo cewa matakai matakai huɗu ne. Akwai matakin yarinta wanda mutum yake farawa tun yana jariri, to sai kuma mataki na samartaka, sai kuma mataki na girma, sai kuma mataki na tsufa. Wannan girman shine kuhula. Wa yukallimu nasa fil mahdi
ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين.
Yana yi wa mutane magana a lokacin da yake tsumman goyo, wa kahalan, da kuma bayan ya girma. Duk da cewa kuhula ɗin akan iya faɗarta ana nufin kafin samartaka da kuma bayan samartaka. To ‘yan uwa, wayannan matakai iya ijtihadin Ibn al-Jawzi kenan, wa'ansu suna faɗan sama da wayannan matakan. To amma yanzu idan ka duba a wannan wuri zaka ga in aka ce aka samu zuwa wannan kaso guda hudun, ko ɗaya dai babu kaso na farko, babu jarirai da 'yan mutsi-mutsin yara. Duka yaran da suke nan yara ne da suke masu wanda sun kai sun tamyiz, duk da cewa ba za ka rasa waɗanda suke da ƙarancin shekarun da ba su haura shekara 10 zuwa ƙasa ba. To amma da mutum ya bar shekara 12 ya fara jin ƙanshin shekaru na samartaka ko da bai zama saurayi ba. فابن 10 من السنين غلام رفعت عن نظيره الأقلام، وابن 20 للصبا والتصابي ليس يثنيه عن هواه ملام، والثلاثون قوة وشباب وهيام ولوعة وغرام، فإذا زاد بعد ذلك 10 فكمال وشدة وتمام، وابن 50 مر عنه صباه فيراه كأنه أحلام، وابن 60 عاش ما قد كفاه واعترته وساوس وسقام، وابن 70 صيرته الليالي هدفا للمنون فهي عليه سهام، وابن 90 وابن وإذا زاد وابن 90 لا تسلني عنه، فابن 90 ما عليه كلام، فإذا زاد بعد ذلك 10 فهو حي كميت والسلام. Ce shi ɗan shekara 10 yaro ne, shi wannan ba alƙalami a kansa. Ɗan shekara 20 kuwa shine mai ƙuruciya, galibi in yi abu ba a cika ɗebe tsammanin zai shiryu ba, da haka ba a cika zarginsa ba, sai a ce dama ai lokaci ne. In ya kai 30 to ƙarfi ya zo masa, sannan kuma ya fara karkata zuwa ga aure da soyayya, sannan kuma ya zama matashi. In ya ƙara shekara 10, nawa kenan? 30 a ƙara da 10, 40. To a lokacin samartaka ta cika, fakamalun wa shiddatun wa tamamu. Fa idza zada ba'da dalika wa ibn 50 marra anhu sibahu, wanda ku har ya kai shekara 50 kamar Sheikh Malam Murtala, marra anhu sibahu, shikenan ƙuruciya ta tafi. Fa yarahu ka annahu ahlamu, in ya ga su Malam Abdurrashid suna abu sai ya kamar mafarki, kamar ba mu ma mun yi ba a wancan lokacin. Wa ibn 60 asha ma qad kafahu, wanda kwadi ya kai shekara 60 to ba ya rayu iya shekarun da sun ishe shi a yi masa uzuri. Wa ataratu wasawisun wasiqam, to yanzu shine ciwon hawan jini, ciwon shuga, fargaba, furfura, ciwon kafa, ciwon baya. Fa idza zada ba'da zalika 10, ko kuma wabnu 70, wanda ya kai shekara 70, to wannan sayyaratul layali hadafan lil manun, to wannan yau da gobe sun mai da shi ya zama shine karan bara ko karan barata, ko ka ce target da turanci na mutuwa. Da an ce an yi, kana hango an taro an yi mutuwa, ka ce to ko wannan tsohon ne ya mutu, ɗan shekara 70 kenan. Da haka shi mutuwa kamar shi take nufa a kowane lokaci. Fa idza zada ba'da zalika 10, in ya ƙara 10 daga 70 ya kai nawa kenan? Balagal ghayata allati la turamu. To wannan ya kai shekarun da ba a cika san a kai wannan shekarun ba, sai an kwantar, sai an tayar, illa man rahima rabbuka wa qalilun ma hum. Wa ibn 90 la tasalni anhu, yan 90 ko kan ma ka tambaye ni game da su. Fa ibn 90 ma alaihi kalamu, ɗan 90 shi ba wani abu da za a iya cewa a kansa. Fa idza zada ba'da zalika 10, in ya ƙara 10 fa, 90 a tara da 10, fa huwa hayyun kamayyitin wassalam, shikenan, wassalamu alaikum, ya zama gashi da rai amma kamar matacce. Wannan matakai na shekarun samartaka.
Idan Allah yana magana, yana magana da ɗan adam, to Ubangiji subhanahu wata'ala yana fuskantar da magana ne zuwa ga masu hankali, kuma mafiya yawan masu hankali matasa ne. Shi yasa kalmar matashi da ma'anar matashi a cikin Alƙur'ani an yi amfani da kalmar alfutuwa. Idan aka ce alfata, ana nufin matashi. To amma har babba ma idan nutsatse ne, sai ya zama kalmar ana amfani da ita ga wanda nutsuwa ta zo masa, kamar yadda suke cewa a al'ilmu zinatul fata, shi ilimi shine kwalliyar mutum nagari. In ka ce matashi ka yi daidai, amma dai ka ce mutum nagari, ana faɗar kalmar amma ana nufin duk wani nutsatse. Haka ana cewa laisal fata man yaqulu kana abi, innal fata man yaqulu ha ana za. Mutum nagari na gaske ba shine wanda zai ce ai babana shine wane da wane ba. A'a, mutum na gaske shine wanda zai ce ni ne wane, ni ne wane. Haka Tarafatu ibn al-Abd yake cewa idhil qawmu qalu man fata, khiltu annani unitu falam aksal wa lam ataballadi ولست بحلال التلاع مخافة ولكن متى يسترفد القوم أرفدي متى تأتني أصبحك ko asbahka ka'sar rawiyatan wa in kunta mughnin anhu faghni wazdadi. Yace idil qawmu qalu man fata, in mutane suna cewa waye mutum na ƙwarai, saboda an ma mai da nagarta kawai ta tattara akan matasa. Khiltu annani unitu, sai in ji kamar ana cewa wane ne Tarafatu ibn al-Abd, kamar ni sunana ya zama takwaran sunan mutum na ƙwarai. In ka ce mutum na ƙwarai, kawai kamar kana kiran sunana ne. Khiltu annani unitu, sai in ji kamar da ni ake. Falam aksal, don haka bana yin ƙasa a gwiwa, bana yin wato bana yin lange-lange ko kuma bana yin kasala, ka faɗa da larabcin. Walam ataballadi, bana yin duhun kai, bana yin takwalanci. Da aka tashi nake kawai, aka ce man fata, tafiya nake yi. Da aka fatatun kuma mace ta ƙwarai, amma galibi idan matashiya ce. Ana yin jam'insa akan fitiyan da fitiya. To kuma duk inda ta zo a ƙur'ani, ta zo a sifa ne ta yabo ko ta cika da kamala. Misali, a cikin Suratul Kahfi, Allah maɗaukakin sarki da ya ba da labarin Ashabul Kahfi sai ce innahum
إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
Innahum fityatun, haƙiƙa su mutane ne na ƙwarai, matasa. Domin matashi, ragon matashi ba a ce masa alfata. Innahum fityatun, wayannan mutanen matasa ne fa, amanu bi rabbihim, suka yi imani da ubangijinsu, wa zidnahum hudan, muka ƙara musu shiriya ta hanyar yin aikin da zai tsayar da imaninsu. A nan akwai nuni akan cewa shekarun samartaka su ne, ita ce damar ƙarshe ta mutum ya ba da gaskiya da Allah, ya yi imani da Allah. Kuma ita su ne shekaru mafiya haɗari da mutum zai iya zamewa ya bar tafarkin Allah. Shi yasa ya tabbata a cikin Al-Mustadrak na Imam al-Hakim da Imam al-Baihaqi ya rawaito a cikin Al-Asma was Sifat da isnadi wanda yake hasan, daga Uqbatu al-Ibn Amir, Allah ya ƙara da a gare shi, yake cewa inna Allah la ya'jaba ko inna Allah la ya'jabu min shabbin laysat lahu sabwa. Haƙiƙa Ubangiji yana mamakin matashi wanda ba shi da haukan ƙuruciya. La ya'jabu min shabbin, la ya'jabu min shabbin laysat lahu sabwa. Me yasa aka ware matashi a nan? Saboda yawanci ƙuruciya tana fita ne daga matashi, amma akan samu tsoho mai budurwar zuciya.
To har tsoho dattijo ma da ya je gaban Ubangiji amma da nutsatsiyar zuciya, Ubangiji yakan yi mamakinsa. Sai ya zama zikiru shabi fil hadisi min babi ma kharaja makhraj al-ghalib, wan nassu idha kharaja makhraj al-ghalib lam yu'tabar mafhumu. Saboda matasa ne mafi yawanci suke da ƙuruciya da haukan ƙuruciya. Kaji mutum ya ce, a gwanda mu mori lokacin mu ma yi ma tuba. To akwai matashin da bai san wannan ba, saboda lokacin samartaka shine dama ta ƙarshe da mutum yake da ita ta inganta imaninsa da Allah. Shi yasa galibi a cikin Alƙur'ani idan ka ji an yi amfani da kalmar rajul, to yana nufin matashi galibi. Wannan tana ɗaya daga cikin ƙa'idoji na ƙasa-ƙasa na tafsiri, wanda wala yulqaha illa zu hazzin azim. Idan ka nutsu, ka nutsu, ka nutsu, za ka ga duk inda ka ji an ce rajulun ko rijal, to za ga magana ce ta matasa masu jini a jika. Allah ya ce minal mu'minina.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه.
Hasbu. Minal mu'minina, a cikin tawagar mummunai akwai rijalun, zarata. Zarata jam'i ne na zarto. In an ce zartan namiji, shine namijin da yake kan ganiyarsa. Ai har mace ma ta shiga ciki. Da haka ita kanta mace, duk da ita mace ba a fassara, ba a sifanta ta a Hausa da mata a ce zaratan mata, wa in kana majazan ko a gwarance wasu suna yi a yanzu saboda fina-finai da shigar waɗanda ba su ƙware a Hausa ba. To amma duk da haka ita ma mace za ta iya shiga cikin sahun rijal, kamar yadda ya tabbata a Larabci ana yi. Allah maɗaukacin sarki a cikin Suratul Jinni yake cewa wa innahu ka ko wa annahu kana.
وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا.
Hasbu. Allah ya ce wa innahu ko wa annahu ala qira'atayn. Haƙiƙa yadda lamarin yake shine kana rijalun minal jinni, akwai waɗansu masu jini a jika, minal jin, minal insi, cikin mutane. A iya samun su a maza, a iya samun su a mata. Ya'uzuna, in sun zo hucewa wurin tsoro sai su dinga neman tsari, birijalin minal jinni, da waɗansu masu faɗa a ji a cikin aljanu. To galibi kuma mutum baya zama mai faɗa a ji sai ya keta marhala ta samartaka. Daga cikin kuma abin da yake ƙara tabbatar maka da cewa rajulun, rijalun na zuwa da ma'anar mai jini a jika matashi, faɗin Allah Maɗaukakin sarki a cikin suratai Yasin da kuma suratu Safati, a cikin suratu Yasin da kuma suratu da kuma cikin Suratul Qasas, inda Allah subhanahu wa ta'ala ce wa ja'a min aqsal Madinati.
وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا موسى.
Qala ya qaumi.
وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين.
Sai mu je ta Yasin.
وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين.
A cikin Suratul Qasas sai Allah ya ce wa ja'a rajulun min aqsal Madinati, sai wani matashi ya zo daga can nesa da gari, yas'a, yana sauri.
Ya zo wajen Annabi Musa, ƙala, sai ce da Annabi Musa, ya Musa, ya kai Annabi Musa, innal mala'a, ko da ke lokacin ma ba a san Annabi Musa annabi ba ne. Ya ce innal mala'a, a can majalisa ta sarki an taru, ya atamiruna, suna yin taro, al-mu'tamar, ko kuma ya atamiruna, sun ba da umarni, bika, akan a nemo ka, ai bi talabika, liyaqtuluka aw bi habsika, a kama ka, liyaqtuluka, dan aka kashe ka. Fakhruj inni laka minan nasihin, da haka ina baka shawara ka fita daga garin nan. Wani aiki ne na matashi. A cikin suratu Yasin sai kuma Allah ce waja'a min aqsal Madinati rajulun, sai ga shi daga can ƙarshen gari wani mutum ya zo, yas'a, yana sauri, ƙala, ce ya qaumi tabi'ul mursalin. An gabatar da wurin da mutumin ya fito kafin a faɗi sunan mutumin a cikin suratu Yasin domin ishara zuwa ga galibin mutanen da suke farko-farkon gari, kafin a shiga gari sun fi saurin karɓar saƙon aka zo da shi. To tun da magana ce ta imani da manzannin da Annabi Isa ya tura, to sai aka gabatar da garin don a nuna maka mahimmancin karɓar saƙo daga irin waɗannan wuraren. Can kuma tun da mujarradin labari aka kawo, shi yasa sai aka fara kawo maka mutumin a cikin suratul Qasasi. Wannan ya daga cikin hikimomin da malamai suka fitar na balaga a cikin tafsirin waɗannan ayoyin. Waja'a min aqsal Madinati rajulun, waja'a rajulun min aqsal Madinati. Mu kuma a karatun allo a kigarinsa muna cewa rami, dan ka gane zaka fara gamuwa da ra sannan min. Rajulun zaka fara gamuwa da shi, sai min aqsal Madinati, dan kar ka zama ka rikice ka ce to ni kan min aqsal Madinati ce ta farko ko rajulun ce ta farko. Shi Qur'ani kowanne sai ka yi shi a wurinsa. Inda zaka kana cewa waja'a rajulun, to mun san ta ƙasar su kake cewa. Kana cewa waja'a min aqsal Madinati, mun san ta Yasin kake cewa. To a nan kun ga an yi maganar imani, kuma an yi maganar mutumin da yake da jini a jika. An yi magana a wato mai jini a jika. Idan da ba matashi ba ne, to da za a yi amfani da sifarsa ta tsoho ko dattijo, kamar yadda wannan mahaifin wa'annan 'yan matan guda biyu, lokacin da Annabi Musa ya shiga Madiyan, cayayi ma khatubukuma?
قال ما خطبكما؟
Sai suka ce me?
قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير.
A sai ce wa abuna shaykhun kabir. Alkibar din anan kibar ne na shekaru, jidda kuma zai ɗaukar ma'anar girman daraja, amma anan girman shekaru ake nufi. Don haka sai aka ce shaykhun, aka faɗi sifarsa. Haka zalika kuma Annabi Yusuf alaihi salam, lokacin da ya riƙe ɗan uwansa da suke so su gaya masa baban annabi, baban wanda aka riƙe ɗin nan fa yana da shekaru, suka ce qalu inna lahu.
قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا، إن له أبا شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه إنا نراك من المحسنين.
Kaga anan ma suka ce inna lahu aban, yana da baba. Mace ne baba ko namiji? Namiji ne, rajulun. Sai suka ce, amma suka ce shaykhan kabiran, ba ce rajulan kabiran ba, saboda yawanci aka ce rajul to ana nufin matashi ne. To da rajulun kabir aka ce, to da za ka yi tunanin matashi ne, sai zama alkibar ɗin ba kibar ne na shekaru ba, kibarun ne na ma'ana. Domin alkibaru yana zuwa da alkibaru fil hajami, ko kuma alkibaru fil amri, ko kuma alkibaru fil umri. To idan ya zama na girman jiki ne ko kuma girman shekaru ne, to fi'ilinsa kabira ne yakbaru, ala wazani fariha ya farahu. Idan kuma ya zama na girman ma'ana ne, shine kabura ya kaburu. Kamar yadda ya zo a cikin Alkur'ani mai girma, za ga duk inda kabura ta zo to kibar ne ma'anawi na ma'ana, kamar kabura maqtan inda Allahi Kabura maqtan inda Allah an taqulu kabura maqtan inda Allah wa inda alladhina amanu aw khalqan mimma yakburu. Amma idan girma ne na shekaru, alkibarul umri albiology, girma na shekaru, sai a ce kabira yakbaru, ba kabura ba, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa wala ta'kuluha israfan.
ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا.
Kaga ba ce an yakburu ba, sai aka ce an yakbaru, saboda kabira yakbaru ne. Ta'allaftu Laila wa hiya zatu dhu'abatin wa lam yabdu lil atrab min sadiha hajmu saghirain nar'a al buhma ya laita annana ila al yawm lam nakbar wa lam takbar al buhmu. Kaga nakbar girman shekaru kenan. To shaykhan kabiran ana nufin dattijo mai shekaru, ba wai dattijo mai girman al'amari ba. Amma in aka zo kuma na alkabirul muta'al na Ubangiji, to shi kuma kabura amruhu wa kabura sha'anuhu wa kaburat maghfiratuhu, shi kuma ya zama girma ne na haƙiƙar ma'ana. Subhanahu wa ta'ala ala ma yaliqu bi sifatihi wa jalalihi. To kaga a nan kalmar samartaka a Qur'ani takan zo ta haɗu da abin da ya shafi imani, sannan kuma takan zo ta haɗu da abin da in ta zo da ma'anar fata tana zuwa da abin da ya haɗu da kamala, ko kamala ta sura ta kyawu, ko kuma kamala ta halaye masu kyau. Saboda galibi mutum in yana saurayi, idan ka ga hotonsa lokacin da yake saurayi, ka ga hotonsa bayan ya manyanta, sai ka ga ya fi kyau sanda yake saurayi, ko ba ka ba ne? To lokacin da yake alfata shine yake cikakken mutum, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa wa qala niswatun fil madinati.
وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين.
Lokacin da labari ya yaɗu a gari cewa matar wannan sarki ta nemi Annabi Yusuf, har gashi magana ta fito, sai matan cikin gari suka fara kwarmato suna cewa matar sarki fa ko matar minista tana neman wannan matashin mai cikakkiyar halitta. Shine ka fassara ya turawidu fataha, ai za a ce turawidu gulama tunda a matsayin bawa ne, ko turawidu abdaha, ko turawidu khadimaha. Amma saboda cikar surar Annabi Yusuf, kamar yadda ya tabbata a cikin Sahihu Muslim, hadisin Anas hadith da kuma hadisin Jabir, manzala sama yake cewa a na je sama ta biyu sai na ga Annabi Yusuf wa qad u'tiya shatr al-jamal, an ba shi rabin kyau, an ba shi rabin kyau. Haka Annabi Yusuf yana da kyawun da in ka ɗauke manzala sassa ba a san wani mai kyau irinsa ba. Dan duban Yusufu mataye an same su kamar sun maye, duk sun yayyanke hannaye. Dukkan Yusuf ba ɓoye-ɓoye, bai fi rabinka abun kyawu ba, sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana Annabi Yusuf alaihi salam kyakkyawa ne, shi yasa suka ce shi masa fataha. To don haka wannan lokacin da matashi yake da kyau, yake da kuma lafiya, sai manzo Allah sama a cikin hadisi Abdullahi dan Abbas yake cewa igtanim khamsan qabla khamsin, ka ribaci abubuwa guda biyar kafin abubuwa guda biyar su zo su hana ka cin gajiyarsu. Shababaka qabla haramik, lokacin da kake matashi, saboda a lokacin ne kowa yake son ka, mata suke son ka, maza suke son ka raɓe su, saboda kana da ƙarfin da zaka iya taimaka musu. Sannan ya faɗi ragowar abubuwa guda huɗu. Wannan lokacin ne ya kamata ka mayar da hankali wajen yi wa Allah ɗa'a, kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim da As-Sunan al-Arba'a, hadisin Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa sab'atun yuzilluhumullahu yawma la dhilla illa dhilluhu.
Mutum bakwai Allah zai musu inuwa a inuwar al'arshi ran da babu wata inuwa sai inuwar Ubangiji: imamun adilun ko al-imamul adil, wa shabun, da kuma matashi, nasha'a fi ta'atillah, da ya taso ya rayu a wajen yi wa Allah da'a, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, da mutumin da zuciyarsa take a rataye da masallatai, kullun sallah, kullun gyara masallaci, kullun hidimta masallaci, wa rajulun da'atu wa rajulan tahabba fillahi ijtama'a alayhi wa tafarraqa alayhi, wa rajulun da'atu imra'atun dhatu mansabin wa jamalin faqala inni akhafu Allah, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha la ta'lama shimalu ma tunfiqu yaminuhu, wa rajulun dhakara Allah khaliyan fa fadat aynahu bid-dum. Mahallin shahid a nan shine matashi da ya taso akan yi wa Allah da'a, kaga ya mori lokacinsa kenan. Haka zalika ya tabbata a cikin hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa: lan tazula qadama abdin yawmal qiyama. Ya zo a cikin hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, bayan shi kuma akwai sahabin da ya zo ta hanyar sa, maza su ake cewa ba wanda za a bari ya huce ranar alkiyama inda ake titsiya mutum har sai an tambaye shi abubuwa guda huɗu. Daga ciki, an umrihi fi afna, gaba ɗaya rayuwarsa a me ya ƙarar da ita, wa an shababihi, sai kuma lokacin samartaka, saboda a lokacin kake da dama, da haka kayi ƙoƙari kayi amfani da wannan damar, fi abla, wa an malihi min aina iktasabahu wa fi ma anfaqa, dukiyarka ya ka same ta kuma ya ka kashe ta, wa an ilmihi ma za amila bi, iliminka kuma me kai da shi, wani irin aiki kai da shi. Ko kaga wannan shi ma abu ne da yake jiran ka wanda yake da matuƙar muhimmanci, ka yi ƙoƙari ka ribaci wannan lokacin, saboda idan lokacin ya wuce kuma, wato kayi asararsa, ba zai ƙara dawo maka ba, saboda haɗarin da ke cikin lokacin da mutum yake a marhala ta cewa shi matashi ne. Haka zalika a wannan lokacin ne ko da ilimin Allah ya ba wa mutum ko ƙur'ani, to sai ka ga wani lokacin wasu suna wasa da wannan damar, sun mai da ƙur'anin ya koma wani abu daban. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya faɗa cewa za a zo lokacin da, ko in ce hadisin Mu'adh dan Jabal, athar na Mu'adh ibn Jabal mawqufan alaihi wa lahu hukmur raf wa huwa sahih, a cikin Sunan Darimi, Allah ya ji kansa da rahama, Abdullahi ibn Abdurrahman, cewa sayabla alqur'anu fi suduri aqwamin, lokaci zai zo da ƙur'anin gaba ɗaya zai tsufa a cikin zukatan wasu mutane. Fa yatahafatu kama yatahafatu thawb, sai ya zanto ma gaba ɗaya yana yagewa a cikin zukatansu kamar yadda tufafi suke yagewa. Yaqra'unahu la yajiduna lahu shahwatan wala ladha, suna karanta shi amma ba sa jin daɗin sa. Yalbasuna juludad da'ani ala qulubi dhi'a, ya zama kura ce ake sa mata fatar akuya. A'maluhum kulluha tama'un la yukhalituha khawf, gaba ɗaya ayyukansu ya zama kwaɗayi ne ba tsoron Allah. In qassaru qalu sanablugh, idan suka taƙaita wajen sunna da tauhidi da ibada, ya ce ayin Allah ya da ai mana uzuri, za mu yi ƙoƙari mu ga yadda za a yi. Wa in asa'u qalu sayughfaru lana inna la nushriku billah, in kuma suka yi tafka aika aika, ya ce ai ba shirka dai muka yi bayan Allah da Allah zai gafarta mana. To galibin wa'annan su ne matasan da ba su yi ƙoƙari sun yi amfani da marhalar su ta matasa ba, ko da da ƙur'anin a tare da su, sai ya zama karanta ƙur'anin suke yi kawai, amma ba san me ke cikin alƙur'anin ba. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisi wanda Imam Ahmad ya rawaice shi da Imam Al-Bazzar da Imam Tabarani fi ma'ajimihi bi sanadin hassanahu Ibn Hajar ko zakarahu Ibn Hajar fi al-Fath wa sakata anhu, ya zama kenan ba zai kasa da cewa hadisi ne hasan ba. Bi majmu'i turuqihi, daga Abbas al-Ghifari, Allah ya ƙara da a gare shi, wata rana ya hau kan rufin gida, mu a can Hausa karo muke cewa kan suru, Tare da shi da wani al-mu'lim ko al-muallimul kindi, shi tabi'i ne, shi kuma Abbas ɗin sahabi ne. Sai ga mutane suna kwasar kaya za su yi balaguro, za su bar gari. Sai ke tambaya, mutanen nan ina za su ne? Aka ce ai ana hasashen annoba za ta ɓarke ne. Sai ce so su tsoron mutuwa suke? Aka ce kowa ba tsoron mutuwa. Ce ya fa'unu khudni, annoba zo gani, ni ina so in mutu yanzu, na gaji. Sai shi al-muallimul kindi ya ce a'a, baka ji ba, kana sahabi baka san da faɗin manzon Allah sallallahu ba? Sai ka mai hadisin Anas. Yasa Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ƙarƙashin hadisin Anas yayi sharhin wannan hadisin a juz'i na 10, sai yake cewa hadisin Anas manzo Allah sama yake cewa la yatamanna anna ahadukumul mauta li dhurrin nazala bih, kar ɗayan ku yayi fatan ya mutu wai saboda talauci ko wani yanayi na cuta da ko rashin lafiya. Sai ce na san da wannan hadisin, amma na ji manzo Allah sama yana cewa badiru bil mauti sittan, ku yi maza maza ma ku roƙi mutuwa kafin abubuwa shida su faru. Na ɗaya ce imratu sufaha, lokacin da zai zama jagorori sun zama wawaye, sun zama marasa ƙwaƙwalwa, masu ƙaramin tunani, to a lokacin ba a taɓa shuka wani alkhairi ba. Wa bai'ul hukum, da lokacin da kuma ba za a naɗa ka ba sai ka biya kuɗi. Kuma mazala yana magana akan lokacin mu kenan. Wa kasaratu shura, da yawan jami'ai, saboda shi wanda a bakin komai ba. Wa qati'atur rahim, da kuma yanke zumunci. Ba biyar ba kenan? Sai na shida manzo Allah ce wa nash'an, a wata nuska kuma wa nashwan, sai kuma matasa yattakhiduna alqur'ana mazamir, za su mai da qur'ani kawai abin arera. Yadda kaga ana waƙa haka za a zo. Wallahi sanda ni dai ina ƙarami da na san wannan hadisin da daɗewa, sai ban gane ma'anar hadisin ba. Sai yanzu da social media ta zo da na ga waɗansu mutane sun mai da ƙur'ani ya zama abin waƙa da wasa. Abin takaici, inda ake karanta ƙur'ani ka ji ana ihu ana hargowa. Asali abin da yake da kyau wasu su mai da shi mara kyau, ko da sunan gwaninta ƙwarewa, ko da sunan harji, ko da sunan tilawa da tsere tilawa. Kuma a ko'ina ana samun masu, ko da sunan bunanci, saboda ni buna ne, ga yadda na da na haddace ƙur'ani da haka zan zo in nuna kamar na haukace, na shiga wani yanayi. Musamman masu wasa da ƙur'ani a irin wannan yanayin. Ba ina nufin waɗanda suke karanta ƙur'anin dan Allah ba, salon da kake karanta Allah ya san zuciyarka, ya san dan me kake. Mazala ce to za su mai da ƙur'anin nan mazamir, yuqaddimuna man yughanni lahum, sai kawai a nemo waye zai rera musu, iyakacin ta kenan. Kaga sai ka hada da wancan asar din mawquf na Mu'azu, la yajiduna lahu shahwatan wala ladha, ba ruwansu da abin da Qur'ani ya ce, la yuqimuna hududahu. Ka hada da hadisi Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara yadda a gare shi, kasirun fuqaha'ukum qalil, kasirun qurra'ukum qalilun fuqaha'ukum. Ga masu karatun da yawa amma masu fahimtar ba su da yawa. To kaga a wannan marhalar ta kana matashi, to a wannan marhalar ne kamata ka mayar da hankali wajen ganin cewa ka amfana wa rayuwarka. Wannan gaba ɗaya na faɗa. Wani lokacin Allah ya haɗa mu akwai gaɓar, to kuma ya za ka yi ka amfanar a matsayinka na matashi? Tunda mun taƙaita akan ka zama mai kamala, mai cikakken imani, wanda yake ba shi da hauka na ƙuruciya a irin wannan lokacin wanda yake da ƙalubale. Kun ji ayoyi, kun ji hadisai da kuma maganganun da za su taimaka wajen fahimtar ayoyin da hadisan. Muna fatan Allah maɗaukacin sarki ya shiri matasanmu, ya ɗora su akan kyakkyawan tafarki. Allah ya sa muna cikin waɗanda suka tsira a cikin wannan ƙalubale mai matuƙar girma da Allah subhanahu wataala ya bayanin sa a Ƙur'ani da kuma manzo Allah subhanahu ya bayanin sa a cikin sunna. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.